Daddy Lola ya yi wa Farida Abdullahi raddi. An yi wa Rahama Sa'idu ɓarna a shagonta. Cikin wani show na podcast da jaruma Farida Abdullahi suke gabatarwa, ta zayyano yadda wata 'yar jihar Jos Plateau ta baro inda take ta zo ganinta a garin Kano, kuma ba ta da masauki. Bayan jin wannan zance ta kashe wayarta. Wannan batun da ta furta hakan ya sa Daddy Lola ya mata martani da cewa, yadda kike 'yar ƙarama da ke baki san cewa kina da masoya ba, kuma sannan kina ikirarin ke 'yar ƙarama ce amma baki da aiki sai zancen maza. Sannan ya ƙara da cewa yana da ja akan matar na 'yar garin Jos ne, dan 'yan garin Jos ba su haka, kuma ba a san su da haka ba.
As young as I am, as young as I am, ni yar karama da ni, wai wata ta kira ni, wai ta zo daga wani gari, wani gari ne, is it just or menene? I know the girl maybe za ta iya gani. Wai sai ta kira ni, wai ta zo garin, kwanan ta 2 a garin Kano ba ta da wurin kwana, wai ta zo wuri na. Ina ta haka na katse waya.
Satin nan an yi wannan abun da
Yes, da na katse waya na sai ta ƙara kira na, da na yi picking na ce, yanzu tsakaninki da Allah ke sai ki rasa wurin wa zaki zo ma a Kannywood sai wuri na? Just look, shekara nawa. To, I mean, shi ce wannan.
As young as you are, kin zo broadcast kina ihu like a headless chicken. As young as you are, you're allowed to act movies. As young as you are, you're talking about men, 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 men. But as young as you are, you don't know that you are akwai fans. You don't know that you are akwai fan base that they can go to extreme because of you. That aside, put respect to that name, Jos, you understand? Because I think I'm a G-Town boy. I'm from G-Town, and we don't stoop so low. We don't downgrade ourselves to like, in way then anger celebrity ka fara ihu, "Hey, see the celebrities," and that. We don't do that in Jos. Ki bincika yarinyar nan da kyau, ina ga ba yar Jos bace. Because mu yan Jos, ki je ki bincike celebrities din da kansu. Ki tambayi duka celebrities da ya sani, ka taba ganin Daddy yana yi, "Wow, na ga wani"? No, I don't do that. Sa dukan suke inda suke jin kan suke jin izza da isa, haka nake jin kaina. Because we are all human beings. No time to check time. I can only respect you if you are my elder or I see you as a role model. Wanda ko ce ma ku san role model ba. I can only respect you if you are an elderly person, and I can respect you if you respect yourself. Amma ƙarya ne, ƙarya ne wai a arewa. In ga wani ɗan Hausa film, wani, yeah, na ga wani, God forbid bad. No, na di. How will I put it? Come down, come down from your high horse. Anyhow. Come down from your high horse.
A safiyar jiya ne hukuma ƙarƙashin gwamnatin Kano ta ziyarci shagon Rahama Sa'idu ta karya mata signboard nata. Kamar yadda Rahaman ta furta, tashiwarta da safe ta ga kiran 'yan aikinta masu zama mata a shago akan an zo ana ƙoƙarin cire mata signboard. Ta ce a iya saninta kafin gwamnati ta yi wannan aiki tana ba da notice, sai dai ita babu notice ɗin da ya zo mata.
Suka zo suka ce gwamnati ne ya turo su. Okay, gwamnati ya turo su, gwamnatin da ya turo su ko ina ne, idan za a tada mutum a wuri, idan za a irin wannan abin, ana ba da notice na one month. Notice starts from one month. Abin da na sani kenan, ko 3 months ma wasu suke faɗa. To sun zo sun rushe mana wuri. Ni bayanin da na zo na tarar yau da safen nan, jama'a assalamu alaikum, ko da na zo da safen nan na ina bacci. Ahmad ya kira, Faisal ya kira ni ya ce man gashi wasu zo suna rusa mana wuri. Me ya dalili ku da ke zama shago a kullum? Menene dalilin da yasa suka zo suna rusa mana wuri? Wai mun sa signboard ba mu yi mai takardu ba. Okay, sun kawo, wallahi ban san ana ba da wani abu wai kila za a ba da, tunda ni ma na zo na wannan ginin na zo na tarar da shi ne. Shago farantin din shi nake yi. Wannan ginin na zo na tarar da shi ne, ni kuma na ɗora signboard ina akai. Kuma na akwai wanda suke layin shago na inda suka yi haka nan, duk su ɗaɗɗaura signboard ɗin su. So ni ban san ana biyan wani abu a ɗaura signboard ba. Sai na ce menene dalilin da yasa suka ce suka yi mana haka? Wai mun ɗaura signboard ba mu yi mai takardu ba. Na ce to sun ba ku notice ne? Sai ya ce min a'a, ba su kawo notice ba. Na yi driving na je shago, ina zuwa na cin masu yi min ɓanna a lot. Sun duk sun watsa min, sun cire min rufa, sun san ko nawa na biya na yi wannan abun, sun san wahalan da na yi wannan abun saboda Allah da Annabi. Sannan a ce wai kai baka da damar ka yi magana, kai ba za ka baka da yancin kanka kenan. Sun zo sun cire min signboard ɗina, ba ma cirewa, inda cirewa suka yi, karya min shi suka yi, suka faffasa min shi. Wahalar da na yi kafin haɗa wannan shagon, ya san wahalar da na yi. Ya san wahalar da na yi kafin haɗa. Na zo kuma ina magana ya ce in zo in duk abin da zan yi, an rushe kenan, in zo in duk abin da zan yi. Gwamnatin Kano ɓanna take yi ne? Gwamnatin Kano ɓanna take yi? Kawai ba a san in ka an baka abu kai shikenan kai shiru, an cuce ka, an cuce ka kenan. Ya san wahalar da na sha na haɗa shago na ne. Sun ce sun kawo notice, okay, wa kuka bai wa notice? Ai ga masu zama shagon nan da makoci na duka, in yaro na yi min ƙarya, ai makoci na ba zai ƙarya ba. Kun kawo notice ba a san ku ba ne? Wai sun bai wa wani ciyaman, ina ciyaman din yake?
Ciyaman ɗin da suka ba wa notice ɗin nan, don Allah, magana tsakanin Allah, mutane, ciyaman suka bai wa notice, waye ciyaman ɗin? Ko 'yan unguwa sun ce ba su san wannan ciyaman ɗin ba? Ko 'yan unguwa sun ce ba su san shi ba? Ku ce kun bai wa ciyaman, mu da muke da shagon, muke da duke mu, mu za ku kawo ma notice, ba ciyaman ba. Sannan notice ya fara daga one month, kun ce kun bai wa ciyaman notice jiya jiya. Jiya jiya suka bai wa ciyaman ɗin notice. Ka ji mun fa wannan abin rashin adalci ba. Na rantse da Allah, idan ba a biya ni ba, ba zan taɓa yafewa ba duniya da lahira. Wallahi tallahi ko wallahi ba zan taɓa yafewa ba. Baka san yadda business ina, how business ina meant to me ba, da za su zo su yi min irin wannan ɓannan.